Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayin Allah masu albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam madubin dubawar mu. Allah ƙara mana sansa, Allah Ubangiji ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu da tsarkin sunayenka. Huzaifa, wanda ake masa take da ma'abocin sirrin manzon Allah saboda nutsuwa da hankali, ya rawaito mana hadisi kamar da Imam Muslim ya fitar a cikin sahihinsa, hadisi na 772. Huzaifa yake cewa sallaitu ma'an Rasulillahi ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, nayi sallah da shugaban halitta a wani dare, ta halbakara, sallar dare kenan. Sai annabi ya buɗe karatunsa da suratul Baqara, sura ta biyu mai ayi 286. Annabi yana karatu a nutse. Faƙultu, sai Huzaifa a cikin ransa ya ce, yarka'u indal mi'a, ina ga wannan sallar da shugaba zai yi ayoyi 100 zai yi, wa tabu'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Huzaifa ya ce ina bin annabi sallah, summa mada, sai annabi ya wuce. Faƙultu, sai na ce a cikin zaraina kenan, yusalli biha fi raka'atin, ina ga to yanzu zai yi ruku'u. Famada, sai ya wuce tamanin sakmi ayatin ba tare da ya ruku'un ba. Fa qultu, sai ya ce yarka biha, to ina ga dai sai yayi ayoyi kamar 200 zai yi. Sun mafta ta hannisa, sai ya gama ta zai yi ruku'u. Sai ga ya gama suratul Baqara gaba ɗayan ta ayoyi 286 a raka'a ɗaya, tsayuwa ɗaya. Tunaninsa ruku'u za a tafi. Sun maftahan nisa, sai annabi ya buɗe suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i ita ce sura ta 1, 2, 3, 4, ayoyin sura ta 4, ayoyin ta 276. Fa qara'aha, Huzaifa ya ce sai da annabi ya karanta mana su gaba ɗaya wa'annan suratul Nisa. Sun maftataha Ali Imrana, sai annabi kuma ya sake buɗewa ya tafi suratul Ali Imran sallallahu alaihi wasallam. Fa qara'aha, Ali Imran ayoyinta 200 ita ma sai da ya karance su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Rigiji gamji kenan. Annabi madubin dubawar mu ya karanta Baqara 286, Ali Imran a Nisa'i 176, Ali Imran 200 a tsayuwa ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce faƙara'aha, kuma karka ce annabi sauri yake irin namu, alhamdulillah. Ya ce faƙara'aha, annabi yana karatu ne, ya ƙara'u mutarassilan, yana karatu ne da nutsuwa. Wa idza marra bi ayatin fiha tasbih sabbaha, idan ya zo wajen wata aya da cikinta akwai tasbihi, sai ya ba ya yada zango yayi tasbihin. Kamar an ce subhana sabbihi isma rabbikal a'la, sai annabi ce subhana rabbiyal a'la sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza marra bis su'ali, idan ya zo aya da take umarni akan ayi roƙo ko ayi addu'a, sa'ala, sai shugaban mu ya tsaya sai ya roƙi Allah, kamar yadda Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, to sai ya tsaya yayi addu'a ire-iren wayannan ayan sallallahu alaihi wasallam. Wa idza marra bit ta'awuz, idan ya zo wata aya da take umarni a nemi tsari, ta'awwaza, sai ya tsaya yayi nemi tsarin nan. Sun maraka'a, sai yayi ruku'u. Ku duba abin, Bakara, Nisa'i, Ali Imran, duk ayat da aka zo da umarni sai an tsaya an yi umarnin tukunna a wuce sallallahu alaihi wasallam. Sun maraka, sai annabi ya ruku'u, fa yaj'al yaqulu, he dinga faɗa a cikin ruku'un sa subhana rabbiyal azim. Yace fa kana ruku'uhu, wani sai ce to ruku'un yana yi irin kamar dodon kurciya da muke yi, mutum ya dago ya tafi. A bar ku da shugaba yake ruku'un sa. Sai ce ai fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ruku'un shugaban halitta annabi tsira annabi rahama kwatankwacin tsayuwarsa. Duk abin da aka ce maka kwatankwacin kaza ne, ana nufin bai kai wancan ba amma ya kusan kai shi, shine kwatankwaci. To idan a tsayuwar shugaba ya yi awa 2 a tsaye, to in ya yi ruku'unsa sai ya yi awa 1.5 kenan, shine nahawan min qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sai annabi ya ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamidahu, sai ya faɗi wannan kalmar rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, duka ruwaya sun zo. Sai ya ɗago. Yanzu ba ya ɗago ba, wasu mun da suke sallah ai yana ɗagowa bai ga miƙewa zai tafi sujjadar. A'a, ba ko yake da shugaba ba. Bayan shugaba ya ɗago kuma daga wannan dogon ruku'u, to kuma sai ya tsaya, sun maƙama tsawilan qariban mimma raka'a, sai ya tsaya yayi tsayuwa sosai sama da abin da yayi na baya. Haka idan yayi tsayuwa awa 2, Ya yi ruku'u awa 1.5, to in ya ɗago daga ruku'u kafin ya tafi sujada zai iya awa 1, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa sajada, sai annabi ya sujada, fa qala subhana rabbiyal a'la, sai ya dinga faɗa a cikin sujadarsa. Fa kana sujudahu qariban min qiyamihi, ita ma sujada yana yin ta mai tsayi. Bayan Allah, wannan shine madubin dubawar mu, annabin tsira, annabin rahama. Wannan labari ake ba mu sama da shekara 1400 da wani abu ta riga ta wuce. Haka wanda suka biyo bayan sa, sai Imam Malik, wanda suka kwatanta su ma sun riga sun wuce. Haka irin su Hassanul Basari, irin su Qatada, su ma sun kwatanta, tasu ta zo ta wuce. Haka tabi'a, in kana bin su haka haka, ga lissafin ya zo kanmu. Ni ma da kai ma da ke ma za mu zo mu wuce. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da cikin rayuwarmu da tsarkin sunayenka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.